بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwarmu zuwa wannan lokaci mai albarka da ya mana dace da taufiƙi domin ci gaba, ko in ce ƙarasa karatunmu ko lacca da muka mata take kisan ganganci, yaɗuwan kisan ganganci a Najeriya da keta haƙƙoƙin rayukan mutane, sabubba da mafita. A yau safiyan Talata, 15 ga watan Sha'ban, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake daidai da 3 ga watan 2 shekara 2025 miladiyya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana dace da faɗin daidai a cikin wannan karatu, ya kuma yi mana dace da yin daidai a cikin rayuwa gaba ɗayanta. Kamar yadda nake roƙonsa ya yi mana gafarar laifuka da zunubai dukansu, ya kuma karɓi ranmu yana mai da mu. A cikin karatunmu na fari, mun karanta muƙaddimomi da suke da alaƙa da abin da ya shafi kisan kai ko kuma mutuwan ko kisan ganganci da hukunce-hukuncensu. Da muka karanta hukuncin kisa a Musulunci, kisa na kuskure, haka muka karanta hukuncin kisa na ganganci, wanda a cikin duka biyun laifi ne kuma kabirai ne a cikin manya-manyan zunubai, wanda suke ɗauke da hukuncin ƙisasi ko diyya. Ƙisasi a kisan ganganci kamar yadda ake a Najeriya mafi yawan lokaci, haka shi kuma diyya kuma a lokacin da aka samu kuskure ko kuma afuwan waɗanda suke waliyan jini da a kisan ganganci ne. Haka mun karanta cewa wajibi ne akan gwamnati ta kashe duk wani wanda ya kashe wani mutum musulmi da ganganci. Wajibi ne akan ta kashe matuƙar mutane masu haƙƙin jini sun nemi a kashe shi. Wanda kuma mafi yawan lokaci duk wanda aka kashe musu ɗan uwansu, to suna neman jinin ɗan uwansu ne, ba afuwa suke yi ba. Kisan ganganci. Haka mun karanta cewa har yanzu, yani, wajibi ne akan gwamnati shi ne su tsaida da haddi akan me? Akan mutane irin waɗannan, kar ta bar su da kowane dalili. Barin su lalle yana cikin sababi da yake jawo abin da yake faruwa a Najeriya, ta yanda ake kashe mutane babu ƙaidi, ba wanda yake da aminci akan kansa 100%. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye mu. Ga mun karanta cewa a cikin muƙaddimomin karatu na fari, ba wanda yake da haƙƙin ɗaukan, yani, ƙisasi ko kashe wanda ya kisa sai gwamnati kaɗai. Allah Maɗaukakin Sarki bai halasta wa kowa a cikin mutane ba wanda ke ba gwamnati ba ne ba ya kashe wanda sunan ya yi haddi ba, da sunan wancan ya kashe wani kuma ya kashe shi ba. Wannan laifi ne kamar yadda muka karanta, jarima ce a cikin manya-manyan laifuka a Musulunci, kuma dalilan Ƙur'ani da hadisai sun nuna saɓanin haka. Haka ijma'in malamai gaba ɗayansu a bisa tafiyan ƙarnoni da shekaru da wurare daban-daban duk sun yi ijma'i cewa babu wanda ya halasta masa ya kashe wanda suna haddi sai shugaba kaɗai wanda mulki yake hannunsa. Wannan a dunƙule sosai abin da muka karanta a cikin muƙaddima kenan. Kai tsaye insha Allahu a yanzu za mu ɗora akan maganar sabubba da suka jawo yaɗuwan kisa yayi yawa a Najeriya. Kisan mutane, ran mutum ya dawo kamar abun wasa, ko ka ce har ma wani lokacin gwara ran dabbobi akan ran mutane. So za mu karanta sabubba insha Allah tare da me mafitansu, wanda insha Allah in dai muka kiyaye su gaba ɗayanmu muka gyara, to za mu samu rayuwa mai daɗi, za mu samu kwanciyar hankali, za a daina kashe mutane kamar yadda ake a Najeriya a yanzu. Wa'innan sabubba na takure su, ko in ce na taƙaita su, sun taƙaita a cikin abubuwa ƙwaya huɗu a dunƙule. Sabubban da suka jawo ake kisan ganganci a Najeriya, ake kashe mutane a ko'ina, babu gaira babu dalili, a cikin gidajensu, a cikin kasuwa, a hanyoyin tafiyansu, a ko'ina, wanda muke jin labari babu iyaka, kowa ya san wannan a Najeriya. Shi ne abu ɗaya bisa huɗun masu zuwa, ɗaya cikin huɗun masu zuwa. Na farko, kafin bayanin kowanne, na farko shi ne me? Shi ne laifin iyaye. Farko, laifin iyaye. Laifin iyaye shi ne ta meye? Ta rashin kulawa da tarbiyyan ‘ya'yansu, tarbiyya ta addinin Musulunci daga farkon haihuwan yara. Wannan shi ne abu na farko, a ƙarƙashinsa akwai abubuwa. Haka na biyu, abu na biyu shi ne ƙarancin taimakekeniya tsakanin mutane a inda suke rayuwa, a garurukansu da unguwanninsu. Kowa a cikin mutane mafi yawa a yanzu ya maida rayuwansa shi kaɗai kawai ya sa a gabansa. Idan ya samu ya rayu, kowa ma ya mutu, ba ruwansa da maƙocinsa, ba ruwansa da ‘yan uwansa, kai wani har iyayensa ba ruwanshi da su. Shi kawai damuwansa kansa, daga shi sai ‘ya'yansa, daga shi sai ‘ya'yansa, babu ruwansa da kowa. Duk abin da ya ga dama ya faru a gidan kowa, duk inda kowa ya ga dama ya rayu, bai da shi bai da case, shi dai in ya samu. Ma'ana babu taimakekeniya a tsakanin mutane, ya yi ƙaranci sosai, wanda wannan na cikin contributing factor mai girma da ya jawo yawan kisan ganganci. Bayanin zai zo insha Allahu zuwa nan gaba. Sannan abu na uku shi ne ƙarancin wayewa na ilimin addinin Musulunci a cikin garurukan mutane da guraren rayuwar mutane. Da'afu tau'iya addiniya fil mujtama'. Ƙarancin wayar da kan mutane a bisa ilimin addinin Musulunci, wanda musamman abin da ya shafi haƙƙoƙi na mutane bayan haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. Bayanin wannan shi ma zai zo insha Allah. Abu na huɗu shi ne me? Shi ne laifin hukuma. Shi ne laifin hukuma, wanda shi ne wanda ya fi kowanne muni, tare da cewa duka a cikin abin da suke ba wani abu mai sauƙi a ciki, amma na hukuma shi ne ya fi kowanne, saboda ita Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa nauyin kulawa da jinin mutane, da sanyawa da hanawa a zubar da jinin mutane. Haka kuma zai faru ne kamar yadda muka karanta, idan ta tsai da haddi tsakanin mutane, idan ta kashe wanda ya kisa da gangan, kowa yana kallo, kowa ya sani. Idan ta yi wannan, ta saukar da haƙƙin da ke kanta, a nan ne za a samu me? Za a samu zaman lafiya. Ma'ana wa'innan abubuwa ƙwaya huɗu a dunƙule su ne abubuwan da suka jawo kisan ganganci ya yi yawa a Najeriya. Ma'ana abin da muke rayuwa a cikinsa na fitina da rashin kwanciyar hankali yanda ya kamata, da yawaitan kashe-kashe da muke jin labaransu, ka ji a can garin, ka ji a can garin, ka ji a garinku, har ma ka ji a unguwanku. Yara Allah ya shirya mana sun dawo sai wanda Allah ya kiyaye, jinin mutane ya dawo a gunsu ba komai ba, ‘ya'yan musulmai suna yawo da takubba da wuƙaƙe kamar suna rayuwa a cikin jeji. Su ba kiwo suke yi ba a jeji ba, a cikin gari suke rayuwa da mutane, amma suna yawo da wuƙa, abu kaɗan ya faru za su kashe mutum, za su caka wa mutum wuƙa akan abin da bai taka kara ya karya ba, tsakaninsu za su kashe junansu ila akhirihi. Haka kuma a wajen gari haka yake faruwa, ‘yan ta'adda na nan masu riƙe da makamai suna kashe mutane, suna karɓan kuɗin fansa. Wasu kuma suna zuwa ma su ƙona mutane gari, wani kuma a cikin garin yake tashi ya tafi gidan wani ya je ya kashe shi ila akhirihi. Ma'ana wannan abubuwa da suke faruwa duka da muka sani, sabubbansu shi ne me? Shi ne laifin mutane ƙwaya huɗu, wanda kuma mutane huɗun nan su ne mujtama, su ne environment a ko'ina. Mutane na farko iyaye, wanda ko'ina akwai iyaye da ‘ya'ya, dukanmu haka muke, ‘ya'ya muke da iyaye, ‘ya'ya muke a gun iyayenmu, ‘ya'yanmu ‘ya'ya suke a hannunmu. Haka na biyu shi ne me? Shi ne haƙƙin malamai. Haƙƙin malamai, ma'ana na isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki da wayar da kan mutane da karantar da mutane addinin Musulunci yanda ya kamata. Haka na huɗu, na uku shi ne mai rashin taimakekeniya, Ma'ana rowa da baƙin hali da mugunta da ananiya da son kai da yake cikinmu. Yana abu na huɗu, gwamnati da bata yi mai abubuwan da ya kamata ta yi ba. Kai tsaye insha Allah zuwa ga bayanansu a buɗe. Abu na farko da yake jawo wannan kisa da ake a Najeriya da muke jinsa kullum da kullum shine na farko mai rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya, tarbiyya irin ta musulunci, wanda wannan shine mafi yawan abun da ke faruwa a gidajen mutane a faɗin Najeriya gaba ɗayanta. Gidaje kaɗan ne suke fita a cikin haka waɗanda suke kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu yanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so, a bisa ilimi da tara su a bisa mai yani aiki da abun da ilimi ya ƙunsa. Wannan ɓangare kuma me ya taƙaita a cikin abubuwa masu zuwa. Abu na farko, adamul inaya bi ta'limihim al-ulum ash-shar'iyya min as-sighar. Farkon laifin iyaye da suke yi da ya samar da wannan kisan da ake yi ɗin, dan masu kisan ai ba aljanu ba ne ba, ba kuma wasu mutane ba mala'iku ba ne ba, ba kuma dabbobi ba ne ba, mu ne dai 'ya'yan mutane da aka haife su, 'ya'ya ne suke zuwa suke kashe wasu. Ɗan gidan wane ne zai je kashe wance, ya kashe wane. So abin da ya samar da wannan farko shine laifin iyayen wane da wane, laifin iyaye. Na farko laifin su shine rashin kulawa da koyar da 'ya'yansu ilimomin addinin musulunci tun daga farkon haihuwan yara, tun yara suna ƙanana. Ma'ana ba a damuwa da ilimin yara na addinin musulunci yanda ya kamata. Wa qillatuhu fil ba'd al-akhar, wani lokaci kuma mai ana samun ɗan kaɗan ne da bai wadatar ba sai a bari. Idan na ce ba a samu, wataƙila wani ya kalli akwai islamiyoyi, akwai islamiyoyi ila akhirihi, kuma kullum suna biki, an yaye yara kaza sun gama haddan Qur'ani, yara kaza sun san Qur'ani, eh na'am akwai wannan. Lakin wannan sauka da ake yi da wannan haɗa da ake yi baya taɓa wadatarwa da komai akan abin da muke magana a kansa. Haddan Qur'ani ba shine sanin ma'anar Qur'ani ba, ba kuma shine sanin ilimin da Qur'ani ya ƙunsa ba, ba kuma shine sanin ilimin addinin musulunci ba. Haddan Qur'ani yani idan an yi shi kenan, kawai mutum ya fara shirin neman ilimi ne, ya fara kamar mutum ne zai gini, ya je ya sayi fili, iya abin da yake nan. Kaga fili kuma daban, gida kuma daban da za a zauna a cikinsa. To dan yaro ya haddace Qur'ani, yanda muka maida shi komai, muka damu da shi kaɗansa. In yaro ya haddace Qur'ani, bayan da cewa ya samu ilimin addinin musulunci, ba wani abun da ya samu, ba abun da ya samu. Hatta foundation mai kyau bai samu ba. Saboda haddan Qur'ani ba wajibi ba ne a cikin addinin musulunci ba. Abin da ke wajibi shine amfani da abin da Qur'ani ya ƙunsa. Shi kuma amfani da Qur'ani abin da ya ƙunsa ba zai samu ba sai an tsaya an yi ilimin addini. Ilimin addinin kuma yani a musamman matakin karatun yara yana kasancewa ne a cikin darussa ba a cikin haddan Qur'ani ba. Qur'ani wajibin ne a cikin shine haddan Fatiha. Bayan Fatiha mutum ko kai ko sura ɗaya ya haddace a Qur'ani bayan Fatiha ta wadatar, ko da nasu ya haddace kaza Qur'ani bayan Fatiha ta wadatar masa ya sallah. Saboda wajibi shine mutum ya haddace abin da zai yi sallah da shi kaɗai a cikin Qur'ani shine wajibi. Dukkan abin da ba wannan ba wajibi ba ne akan kowa ba. Falala ce kaɗai idan mutum ya yi shi ya same ta. So baya daga cikin hikima ko cikin hankali ko fiƙihu mutum ya ɗauki falala ya bar wajibi. Wajibi shine ya san ilmomin addini, zai kiyaye ibadarsa da su, wanda daga nan ya san hukunce-hukuncen da suka shafi haƙƙoƙin mutane, nauyin da ke kansa saboda ya kiyaye. Haka saboda kuma ya kiyaye mai abin da shafi alaƙa da jinin mutane. So wa'innan abun da ake samu na kaɗan a cikin makarantu, ana samun kaɗan da suke kulawa da abin da shafi ilimin addini, but they are very few. Sannan su ɗin ma abin da suke in ka kalle shi ka sa a cikin scale za ka ga bai kai abin da ake buƙata ba. Misali ta qillatu fil madha fil ba'd al-akhar, wanda suke kaman kwatantawa da abin da suke ɗin bai wadatar ba. Saura kuma da yawa ba sa yi. Sannan a gefe ɗaya islamiyoyin akwai iyayen da ma ba su kai 'ya'yansu makarantar islamiyyan gaba ɗaya. Islamiyyan ma ba sa kai su gaba ɗaya, ba su bai dame su ba 'ya'yansu me suke yi ba. Akwai waɗanda yani suna damuwa ne kaɗai da 'ya'yansu su samu ilimin neman duniya, ilimin boko. Ɗansa zai kai shi kawai na da karatun boko mai kyau, amma ba abin da ya dame shi da ilimin addinin ɗansa. Ya yi oho bai yi ba oho. In ma ya kai shi makaranta bai damu ba a makaranta ya ake yi ba, me yake tafiya bai damuwarsa ba ne ba. Ya nema masa malamin lesson da zai masa lesson, ba ruwansa da lesson addinin musulunci, shi wannan ba ilimi ba ne ba.
Ma'ana ganganci da cin amana na iyaye gurin tarbiyyar 'ya'yansu tun daga ƙanana. Tun tasowansu babansu ya koyar da shi mai damuwa da duniya kaɗai, babu damuwa da lahira. Therefore me zai hana ɗan bai samu duniya ba zai yi ɓarna nan gaba? Bare kuma wannan ma gaba ɗaya bai ma kai su makarantan ba. Haka in ya kai su makarantan ma ba damuwa ya damuwa da su yi karatu a gida, ba muhimmancin karatu, ba abin da ya dame sa, kawai damuwarsa shi dai duniya. Ma'ana iyaye sun yi ganganci a dunƙule da kiyaye kulawa da me ilimin 'ya'yansu na addinin musulunci, wanda kuma ilimin nan shine na addinin musulunci shine asalin tushen samun zaman lafiya da shiryuwan 'ya'ya da rashin komawansu zuwa ga yani fitina da ɓarna a cikin garuruwan mutane. Wanda kulawa da ilimin yara kuma akan iyaye wajibi ne a musulunci. Mai daga cikin manya-manyan haƙoƙi da ke kan iyaye shine kulawa da ilimin 'ya'yansu na addini, ba su tarbiyya. Allah maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Shi kuma kare kai daga wutan nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai da ilimi. Ba yanda za a yi yiwu mutum ya tsira daga wuta bisa jahilci, ba zai yiwu ba. Yasa Allah ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam: fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Kai sani, ma'ana ka nemi ilimi a bisa ilimi, ka san cewa me ba abun bauta da gaskiya sai Allah madaukakin sarki. Haka Allah ya ce: illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai kaɗai wanda yayi imani ya shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah madaukakin sarki, ya bi dokokin Allah madaukakin sarki a bayyane da ɓoye a bisa ilimi, su ne kaɗai wanda za su tsira. So rashin yin wannan na daga cikin me tushen samar da mutane masu ɓarna a Najeriya. Kuma cin amana ce da iyaye suke da ya saɓa wa karantarwar addinin musulunci. Kuma za su yi tarayya da 'ya'yansu a cikin abin da 'ya'yansu suka yi, duk waɗanda suke cikin wannan babi ɗin. Haka abu na biyu, yani daga cikin abin da yake jawowa yara suke, daga cikin abin da ya shafi rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya da iyaye suke a Najeriya shine yani rashin kulawa da koyar da 'ya'yansu sana'a. Rashin kulawa da koyar da 'ya'yansu sana'a, duk da wannan bai kai yawa akan kamar na farko ba. Na farko da ke na lahira ne, wannan ba ruwan kowa da shi sai wanda Allah ya wadace. Allah ya sanya mu a cikin su. Mafi yawa damuwa shine duniya, duniya, duniya. In ilimi ne, boko, boko, boko shine ilimi, saboda nan za a samu duniya, ana tsammanin duniya. Sa'annan idan sana'a ce, nan ma za a yi. To har sana'an karan kanta wasu iyaye, kai da yawa ma a cikin iyaye, har sana'an karan kanta me ba sa kulawa da koyar da 'ya'yansu sana'a. Yaro ya fara wayo, ba za a kai shi inda zai koyi sana'a ba. Idan ma an kai shi makarantar bokon kaɗai. Boko a Najeriya yanzu baya taɓa wadatarwa. Saboda masu karatu suna nan da yawa a Najeriya, babu abun yi, babu aikin da ake samarwa, in an yi shi ma baya taɓa wadatar da komai. Graduates da ake yayewa a Najeriya a shekara ɗaya, wataƙila adadinsu in da a ce ma ana ɗaukan aiki a Najeriya ƙwaya 10,000, a ce ana ɗaukan dubu ma ɗari a Najeriya. To wataƙila wanda za a yaye shekara ɗaya a Najeriya sai an yi shekara 10 zuwa 20 ba su ƙare ba na shekara ɗaya ma. So therefore ma'ana makarantar boko mai baya wadatarwa a yanzu, musamman wa 'ya'yan talakawa, in matuƙar ba sa cikin tawagan wa'inda iko yake hannayensu. So iyaye ba sa kulawa, daga cikin cin amana shine mai rashin kulawa da koyar da 'ya'yansu sana'a, su kai su inda za su koyi sana'a ta hannu ko kasuwa da za su nemi halas ɗinsu. To yaro ya taso ba a kai shi kafin ya yi wayo da yawa ba ya koyi sana'a ba. Misali shekara 10, 12 ba a kai shi gurin koyon sana'a ba, har ya kawo shekara 18, 20. Ya kawo shekara 15 ya fara son kuɗi, zai sayi waye, zai yi waye, ga son duniya, an tara su son duniya, ba dama babu addini. Shikenan yana neman kuɗi bai da kuɗi, me zai biyo baya? Sai ya kama sata. Daga nan sai ya ɗauki makami. Shine kafin lokaci kaɗan ya tare mutane akan hanya zai karɓi wayarsu, ya caka wa wani wuƙa, ya kashe wane, ila akhirihi. Shine kafin lokaci kaɗan an yi gangin ɗinsu, an maida su cikin 'yan ta'adda, 'yan kidnapping. Shine kafin lokaci kaɗan ya koma cikin 'yan fashi. Shine kafin lokaci kaɗan tunaninsu shine ya za a iya ƙwace kuɗin wane, ya za a iya kashe wane, karɓi abin da ke hannun wane, ko za a iya kashe ɗan uwansa za a ci gado. To duk ba wani abu ba ne, saboda shine me baya da hanyar da zai nemi halas ɗinsa. Allah maɗaukakin sarki kuma bai yi mu a duniya don mu rayu a duniya babu kuɗi ba, dole sai da kuɗi za ka rayu a duniya ka samu buƙatunka. Haka Allah maɗaukakin sarki ya hikimarsa tafiya a duniya. So iyaye akwai mai ganganci gurin damuwa da sana'ar 'ya'yansu. Rashin sana'a da abun da hanyar neman halas ɗin yaro Shi yake jawowa, yana cikin abin da ke jawowa yara su koma 'yan ta'adda, wanda wannan yake kaiwa zuwa ga zubar da jinin mutane. Ma'ana wannan ma na daga cikin laifin mai iyaye. Haka abu na gaba daga cikin laifin da iyaye suka yi contributing gurin samar da wannan ɓarna na kisa a Najeriya da ya addabi kowa da kuma kowa baya jin cewa ya tsira da shi 100%, shine tarkuhum yatakhabbatuhum shayatin al-ins wal jin fi turuqat min duni muraqaba. Shine iyaye har a yanzu bayan sun yi biyun da yake baya duka ɗin da yawan lokaci, bayan sun yi damuwa da ilimin addinin 'ya'yansu da fari, sannan sun ƙi damuwa da 'ya'yansu iya sana'a za su samu halas ɗinsu, sai kuma su bar 'ya'yansu suna yawo a cikin unguwanni da layuka ba tare da sa ido ba. Babu abun da ya dame shi, ɗansa ina ya shiga, ina ya fita, oho, ina ya je shi, ina ya dawo, ba abun da ya dame shi. Su waye ne abokanayensa, ba abun da ya dame shi. Therefore yaro zai zama mai shaiɗanu ne na cikin mutane da aljanu wanda suke tarbiyyarsa akan layi. Ma'ana mutanen banza da zai samu akan layi a layi da abokanayen banza da zai samu a layi su ne wanda za su kama nuna masa abin da zai yi, a gunsu zai koya abin da ya kamata zai yi. To daga nan ne zai samu mutanen banza da abokanayen banza sai su koyar da shi abubuwa mara kyau. Za ka ji yara ƙanana suna tare mai maganan kisa, za a sare wane, za a sheƙe wane, za a yi waye, za a yi yara ƙanana da wani ma ko tsarki ma bai iya mai kyau ba, shekara 13, 14, 15, 16. Kuma ba laifin wani ba, laifin iyayensu ne. Baban shi da mamansa su suka bar shi yake zaune a cikin waɗannan yara ɗin, su suka bar shi yake yawo, su suka bar shi babu mai ba abun da shagaltar da shi da abu mai kyau. Ita kuma da shi kuma ɗan adam da zuciya, idan bai shagaltar da shi abu da abu mai kyau ba, zai shagaltu da mara kyau. In dai zaka zauna ba za ka yi zikiri ba, ba za ka yi karatu ba, to da wahala ba ka yi tunani mara kyau ba. Dole sai ka shagaltar da zuciyar abu mai kyau kafin ta yi ta tsaya, dan bai kamata ba ta zama kaɗai babu aiki. To shi sun bar 'ya'yansu ba da karatu ba, ba da sana'a ba, ba da musu aikin da zai musu amfani a cikin gida ba, sun bar su a kan layi. Therefore sun bar tarbiyyarsu a hannun shaiɗanun mutane, ma'ana sun ci amanar tarbiyyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. To wannan barin su a layi da suke a cikin abin da ke samar musu abokanaye na banza da suke koyar da su wannan ɓarna ɗin, shine kafin lokaci kaɗan sai ka ji yaro ya koma cikin 'yan ta'adda. Misali, ya koma cikin 'yan kalare a garin Gombe, ya koma cikin 'yan daba a ina, ya koma cikin 'yan kaza, sara suka, kowa da abin da zai gaya musu. Kafin lokaci kaɗan ko sai ka ji in ba Allah ya kiyaye ba, yaro ya zama cikin gaggan 'yan ta'adda. To kuma ba laifin kowa ba ne bayan laifin babansa da mamansa, su suka ci amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu, musamman baba. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ayin da muka kawo a baya, warrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyati. Yace shi ma dan adam, shi mutum mai gida a gidansa mai kiwo ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi, kiwon matansa da 'ya'yansa. Ya kama hannun 'ya'yansa su yi abu mai kyau, ya sa ido a kansu ya hana su yin abu mara kyau. Matansa ya hana su yin abu mara kyau, ya sa su yi abu mai kyau. Idan bai yi wannan ba, Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi. So rashin yin wannan da suke yi shine mai daga cikin abin da ke haifar da wannan ɓarna da ke faruwa a Najeriya. Haka har a yanzu abu na huɗu daga cikin laifin iyaye da ya contributing samar da yaɗuwan kisa a Najeriya ba bisa ƙaidi ba, ba bisa haƙƙi ba da ake yi, shine barin yara, tarku tarbiyatihim al aflami wal mawaqi al-elektroniyya al-haditha wal jawalat. Shine barin iyaye da suka bar tarbiyyar 'ya'yansu zuwa ga fina-finai da yani websites ɗin internet da social media da wayoyi. Yani iyaye a yanzu da yawansu, da yawan iyaye sun bar tarbiyyar 'ya'yansu a gun 'yan fim. A fim ya sayo TV ya ajiye a gida, da possibly ma da dish ila akhirihi, ya bar 'ya'yansa da matansa ba su da aikin yi sai kallo a cikin gidansa. Kallon nan ba kallon tafsirin Qur'ani ba, ba kallon wa'azi ba, ba kallon sharhin kitabut tauhid ba, ba kallon sharhin misali fiqh ko waye ba, ba kallon sharhin hukunce hukuncen addini ba, a'a, kallon fina-finai, fim ɗin Hausa, fim ɗin Indiya, fim ɗin Turawa, fim ɗin ila akhirihi. Ma'ana sun bar tarbiyyarsu zuwa ga fina-finai, su kuma fina-finan nan suna cikin manya-manyan abin da suke lalata tarbiyya. Wanda za a kalla wataƙila mutane za su kamar shi ne bai da komai kamar na Hausa, yana cikin mafi sharri gaba ɗaya. Saboda na Hausa ana magana da yaren da matanka take ji 100%, ɗanka yake ji 100%.
Sannan ana sa kaya irin nashi, kaya irin nata, magana irin yadda suke magana. Therefore wannan ya fi kowanne tasiri a cikin zuciyarsa za ta musu tarbiyya. Su kuma fina-finan nan sharri ne a cikinsu. Koyar da 'ya'yanka ƙarya, matanka ƙarya, munafurci, mugunta, son zuciya, ta'addanci, duka yanda suke nuna a fim koyarwa suke. Wanda su a nasu rashin hankalin da rashin dace, ko in ce rashin fahimta a dunƙule da shirme, shine suna cewa tarbiyya suke. Fim baya taɓa zama cikin abin tarbiyya a musulunci har abada. Inda a ce fim na cikin tarbiyya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fim, ko da sahabbai sun yi fim. Barna ce kawai, wani abu gaba ɗayan fim ƙarya ne, ƙarya kuma haram ce a musulunci. Saboda in ya sa in idan yayi magana ba haka yake magana maganar sa normal ba. In ya sa kaya ba kayansa ba ne ba, ya saka shi ne saboda fim, an ba shi ne ya saka saboda acting. In ya faɗi magana a cikin fim ɗin, ƙarya ya faɗa, ba abun ba haka yake ba. Yani gaba ɗayansa ƙarya ne. Ƙarya kuma haram ce a kowane fuska. Matuƙar bata zama mai cikin sulhu tsakanin mutane ba in ya kama nan ma. Amma duk wani ƙarya da ke bayan wannan haram ne. Duk mai yin ƙarya kuma na cikin masu aikata manya-manyan zunubai. So fim ƙarya ne, bayan da za a yi kuma ƙarya ta zama cikin abin da yake mai kyau a musulunci, bare ma ta zama wai abin da'awa da tarbiyya kamar yadda suke faɗi. Ba tarbiyya ba ne face ɓata tarbiyya kawai shine abin da suke. Kuma lallai duk abin da suke aikatawa Allah Maɗaukakin Sarki zai kama su a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana sutura. Ma'ana point shine iyaye sun bar 'ya'ya da fina-finai. Fina-finai kuma mai ɓata tarbiyya suke. Da koyar da 'ya'ya waƙe da rawa da mata, sannan a gefe ɗaya da fina-finan Indiya, musamman wannan Indiya wanda ake fassara wannan a baya daga baya-bayan nan, wanda wasu suke fassara algaita da lahiri da suke fassara fina-finan Indiya. Wannan fina-finai da suke fassarawa zuwa Hausan nan suna daga cikin fina-finai mafiya sharri da ake yaɗawa a cikin Najeriya. Wanda suna da cikin abin da suke contributing na gaske a gurin lalata tarbiyyar yara da samar da wannan kisa da ake a Najeriya ba bisa ƙaidi ba. Saboda idan ka duba wanda suke kisa, mafi yawa wanda suke kashe mutane a Najeriya, za ka same su daga shekara 13 ko daga shekara ɗauka ma 12 zuwa 22 ko 24 mafi yawansu. So wanda ke da shekara 24, idan ka cire shiga wanda aka fara fassara wannan fina-finan Indiyan zuwa Hausa, abin da nake iya tunawa kamar shekara 10 zuwa 12, 12 hakan nan lokacin da fassarar su ya fara yaɗuwa. So wanda ke da shekara 22 ma, in ka cire 12 suna shekara 12, ma'ana lokacin da ya fara shirin zai fara juyawa fara zama mutum, da yake buƙatar kulawa a tunaninsa da hankalinsa da abin da zai da tarbiyyarsa, a lokacin aka bar shi ya kama kallon wannan fina-finan, wannan fina-finan suka fara zuwa. Ya fa suka sanya masa wannan abu a zuciyarsa, aka koyar da shi abu kaɗan kisa, aka koyar da shi yani ɗaukan doka a hannu, jungle justice suke cewa ko menene, aka koyar da shi ɗaukan doka a hannu, aka koyar da shi mai ƙarfi shine mai galaba, aka koyar da shi ɓarna da kala abubuwa kala kala. Shi yasa zaka ji yara, ƙaramin yaro zaka ji na cewa zan sheƙe wane, wane ya sheƙe shi. Za su yi abu kaɗan zaka ji yara suna magana za su yi kisa. Ba wani abu ba ne ba, kuma abun da suke kallo a cikin fina-finai ne. Fina-finai sun koyar da su cewa mai jinin mutum ba komai ba ne ba, in kana da ƙarfi ka yi komai. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifin iyayensu ne da suka ba su da fina-finai da suka ci amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. So matuƙar mu ba mu gyara wannan ba, mu a matsayinmu na mutane ba, iyaye ba, ba mu gyara wa'innan ba, ba za a taɓa daina kisa a Najeriya ba. Ba a taɓa daina samar da wanda za su zo kashe mutane a Najeriya ba bisa ƙaidi ba. Wani lokacin da aka samu jahilci, mutum bai san Allah ba, bai san dokokin Allah ba, bayan da za a yi kiyaye abin da Allah yake so. Sannan aka samu na biyu, bayan jahilci, bai da sana'a da za ta riƙe shi zai yi rayuwa. So kuma dole sai ya nemi kuɗi, ya zai nemi kuɗi ta kowane fuska. Sannan aka samu na uku, an bar shi da mutanen banza akan layi har a yanzu, abokanayen banza, ya kwaikwaya daga gurinsu. Haka har aka samu na huɗu, an bar shi da fina-finai da intanet da wayoyi, yanda iyaye suka ɗauka ma wai abin burgewa ne ko ƙauna ke saya wa yaran su waya. Yaro ƙarami ka kalle shi da waya, an saya masa waya a gida, an saya masa waya yana yawo da waya. Yaro shekara 12 na da waya, shekara 13 na da waya, bai san komai ba. Yaron da ya kamata a ce an hana shi komai sai kaɗai ya yi karatu kawai. Sai ya je gun zai koyi sana'ansa. Amma shi aka bari da waya, shi ne da account a Facebook, shi ne da account a TikTok, shi ne da account a ina, shi ne da ina. Yani an bar shi, an sa shi a cikin duniya cikin mutanen banza 100%. An sake shi kaman me zan ce, kaman dabba tsakanin dabbobi masu farauta a tsakanin zakuna ila akhiri aka batta. Ma'ana iya cin amana aka bar shi.
Kowa ya faɗi abin da ya dama zai ji a kunnensa, duk abin da aka dama a yi zai ji. Ma'ana an bar shi ya zama cikakken mai kamar bola. So aka samu wa'innan suka haɗu, la budda la shakka cewa za a ci gaba da samun masu kisa ba bisa ƙaidi ba, za a daina kisa ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kama iyayen nan gaba ɗayansu, duk abin da 'ya'yan nasu za su yi, domin ganganci suka yi, ba su haƙƙin da yake kansu ba. Haka abu na biyar har yanzu da wannan babin da yake laifin iyaye ne da ke contributing wurin samar da wannan ɓarnan kisa da yake yaɗuwa a Najeriya, shine sanya wa 'ya'ya son duniya. Gharsu hubbi dunya, yani والسعي في الوصول إليها من دون قيد أو من دون تقيد بما يحقق للإنسان الصلاح والفلاح في الآخرة. Daga cikin laifin iyaye da yake samar da wannan rashin tarbiyya da yake jawo kisa a Najeriya ba bisa haƙƙi ba, shine iyaye suna sanya 'ya'yansu son duniya. Ba abin da suke nuna 'ya'yansu sai duniya. Me zai samu a duniya? Me zai zama a duniya? Idan baka da kuɗi baka da mutunci. Mutunci a duniya shine kuɗi. In ka girmama kana da kuɗi ne. In ka maka waye kuɗi ne. Yani an cika masa zuciyarsa da son kuɗi. Wasa'i fil usul ilaiha, sannan an cika masa zuciyarsa da sha'awar yadda zai samu kuɗi kawai. In kana son ka za ka samu kuɗi, biyan buƙata kuɗi, za ka zama kaza kuɗi. Yani an koyar da shi kawai neman duniya ba tare da neman kuɗi, ba tare da yani ƙayyade masa neman duniya ba domin abin da ya samar masa lahiransa ba. Ma'ana ba a koyar da shi nemi duniya ba ne don ya samu lahira ba, a'a, ya nemi duniya don ya ji daɗi, don ya more, don ya zama wane. Ba wai ya nemi kuɗi ba domin ya biya buƙatarsa na dole a kansa ba, wanda wannan zai kai shi zuwa lahirarsa, zuwa lahira ba. Ba wai ya nemi kuɗi ba domin ya zo shi ya yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a ban ƙasa ba, na sauke haƙƙin da yake kansa na wajibi, sannan da taimakon mabuƙata ba, da yin abin da Allah yake so, ba don wannan ba, ba don zai a lahira ba. Ma'ana ya nemi kuɗi kawai, ana ce masa nemi kuɗi saboda hutu. In ka da kuɗi ka huta, in ka samu kuɗi ka yi waye, in ka yi waye ka yi waye, in kana mutunci kuɗi. Ma'ana an koyar da shi neman son kuɗi na masifa, ba wai so da zai kai shi neman lahira ba, a'a, domin kawai duniya. To duk ko wanda aka koyar da shi wannan, aka gina shi akan wannan, la shakka cewa in ba Allah ne ya kiyaye ba, sai ya zama daga cikin maɓarnata nan gaba in ya girma. Ko bai yi kisa ba, sai ya zama daga cikin masu ɓarna ta wani ɓangaren daban. Sai ya samar da wanda idan ya samu dama me zai, in kasuwa yake yi, zai yi algus, zai ci amanan mutane, zai haɗa manja da misali da kamu, manja da waye idan suke haɗawa ila akhirihi. Idan misali taki yake sayarwa, zai haɗa shi da ƙasa, ko ma dai me zai yi. Tunda duniya aka sa masa nema kawai, da duniya ne kawai zai samu buƙatansa. Ba kuma maganar neman lahira a cikin duniya. Ba wai duniya ta masa hidima ta tsira a lahira ba, don ya samu duniya ne kawai ya ji daɗin duniya. Therefore zai yi kowane irin ɓarna domin ya samu duniya ɗin. In kasuwa yake, zai zalunci mutane. Idan aikin gwamnati yake, zai zama cikin azzalumai masu cin amanan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Ya ci amanan mutane, ya saci dukiyar mutane, ya ganganci akan haƙƙin mutane. A ko ina yake sai ya zama maɓarnaci. Ko da bai kashe da hannunsa ba, sai ya zama maɓarnaci. Sai ya yi sanadin me? Ya yi sanadin lalacewar mutane a rayuwar mutane da yawa. Ba kuma laifin kowa ba ne, laifin iyayensa ne da fari. Su ne ba su allaka ma zuciyarsu neman lahira ba, suka allaka ma zuciyarsu neman duniya. Komai nasu iya duniya suke tsere da shi. Ma'ana sun kasance me? Sun sauka daga tafarki mai kyau na tarbiyya. Sun ci amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Sun kasance kamar me? Kamar wayanda suke me? Kamar arna da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana akan su, ya ce me? Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya. Su iya abin da suka sani suke damuwa da sani shine me? Abin da zai kawo duniya. Duniya kaɗai suka sani, duk tunaninsu duniya. Allah ya ce wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, amma lahira ba ruwansu da ita, sun gafa da lahira. In ya fita nema, damuwarsa ya samu duniya, ba wai ya samu abin da zai natsu shi wa Allah ibada ba ya samu lahira ba. Ba wai ya samu abin duniya domin ya nemi lahira da shi ba, a'a, ya samu duniya. In ya sake dawowa duniya, ko mai yayi duniya. So wannan na daga cikin babban factor shi ma da yake haifar da samun mutanen banza a cikin environment, wa'inda za su zo su nan gaba gurin neman duniya, za su yi duk abin da ya kamata, duk abin da zai kawo duniya za su yi shi. Yasa za a ce musu kashe, za su kashe, ba abin da ya dame su da duniya.
Yasa akan duniyan, akan abin da bai taka kara karya na duniya ba zai kashe mutum. Akan wayan 150,000, 200,000, kai bai da yawa ma ba su ma kai 100,000 ma ba, zai kashe mutum ba abin da ya dame shi. Akan kayan 50,000 zai haura gidan mutum ya kashe shi. Saboda an koyar da shi duniya kawai, ba a koyar da shi lahira ba. Inda an koyar da shi ana neman duniya ne domin a samu lahira kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ke so, ba da ba da za a yi zo neman duniya kuma ya ɓata lahiransa har ya kai ga kisan mutum. Wanda zunubinsa me? Zunubinsa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce me? Kamar zunubin kisan mutane ne na duniya gaba ɗaya sun kashe rai ɗaya. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawarin azaban jahannama ga wanda ya kisan mutum ba bisa haƙƙi ba. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Jaza'uhu jahannam khalidan fiha. Allah ya ce duk wani wanda kai mutum musulmi da gangan, makomarsa shine jahannama, zai dawwama a cikin jahannama. Allah ya yi fushi da shi, wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban 'aziman. Allah ya ce Allah ya tsine masa, ya yi fushi da shi, ya masa hannun azaba mai raɗaɗi. Su babu yanda za a yi wannan damuwarsa shine ya nemi duniya domin ya samu lahira, zai je wannan aikin domin neman duniya, ba zai taɓa yi ba. In dai an koyar da shi ya nemi duniya ne domin ya samu lahira, wanda wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Mutum ya nemi abin duniya domin ya nutsu wa Allah ibada, ya nemi lahira da ita, shine. So in dai an koyar da shi wannan, bayan da za a yi garin neman abin da zai kai shi lahira kuma ya ɓata lahiran gaba ɗayanta, har ya ɗauka maka kansa zunubin da ya kai kamar zunubin kashe mutanen duniya gaba ɗaya saboda kashe rai ɗaya domin neman duniya. Ma'ana daga cikin factors ɗin mai girma, factors mai girma shine iyaye da suka taru suke gina wa 'ya'yansu neman duniya kaɗai. Ba sa koyar da 'ya'yansu neman lahira. Ba sa ƙayyade musu neman abun duniya domin me a samu lahira. Ma'ana ba sa ƙayyade musu neman abun duniya domin ya zama sanadin samun su a lahira. Muna daga cikin me? Na daga cikin cin amana a tarbiyya. Muna daga cikin babban sanadi na mai yaɗuwan kisa a Najeriya. Kuma matuƙar ba a daina irin wannan tarbiyyan ba, to lallai masu kisa kuma ba za a daina samun su a Najeriya ba. Haka abu na shida har a yanzu daga cikin abin da iyaye suke taimako, suke contributing ɗinsa na gurin samar da wannan yaɗuwan kisa ɗin a Najeriya ba bisa ƙaidi ba, shine adamu mura'ati ma yaqumu bihi al-aba, adam mura'atu ma yaqumu bihi al-aba amamahum min kalimat wa mushahadat, shine rashin kulawa da abin da iyaye suke yi a gaban yara. Iyaye suna zama a gaban 'ya'yansu, suna ji kamar suna zaune a gaban misali abokanayensu, abokan ce ma aminai, wanda za ka iya faɗin kuma a gabansa ba ka jin cewa yani zai aibata ka ko zai tona maka asiri. To suna zama a gaban 'ya'yansu kamar haka, ba sa kiyaye me za su faɗa a gaban 'ya'yansu. Shi kuma yaro duk abin da kai koya yake yi, yanda kake faɗa haka zai faɗa, haka zai ɗauka da gunka, yanda kake haka zai yi. So iyaye ba sa kulawa da me za su yi a gaban 'ya'yansu. Haka kuma me za su faɗi, suna faɗin maganganu marasa kyau a gaban 'ya'yansu, wanda yake dasa sharri a cikin zukatan 'ya'yansu. Haka wa mushahadatin, haka suna kallon abubuwa marasa kyau a gaban 'ya'yansu. Za su zauna suna kallon fina-finai da 'ya'yansu, wanda wannan yana koyar da 'ya'yansu cewa kallon fim abu ne mai kyau. Sannan abin da ke cikin fim ba laifi ba ne ba. Yasa wasu ɗalibai misali ana karatu ka ce musu kallon fim, fina-finai babu kyau, sai su kama mamaki, ya za a ce kallon fim ba kyau? Saboda ya taso gidansu babansa ma kallo yake, mamansa ma kallo take, kai wasu iyayen ma zama suke suna kallon ƙwallo da 'ya'yansu, ana musu da shi da 'ya'yansa. Shi da ya kamata ya kama hannun 'ya'yansa ya sa su yi abu mai kyau, ya hana su kallon tarkace da shirme, sai su zama mutane, su zama maza da za su zo su amfani al'umma. Amma shi zai zauna da kanshi ya kunna musu ihu suna kallon ƙwallo suna ihu. Har zai zo shi yana musu da 'ya'yansa an ƙwallo. Ma'ana ya koyar da su cewa ƙwallo abu ne mai muhimmanci, alhalin kuma abun ba haka yake ba. In aka ce abun da yake mai kyau a cikin ƙwallo ma in akwai shi ne bai fi misali exercise ba, amma ba kallon ƙwallo ba. Sannan a lokacin da za su zauna su kalli ƙwallon, za ka same su ne ba san komai a cikin addinin su wanda Allah Maɗaukakin Sarki me ya ɗora musu sani ba. Inda abun da suke da shi ba komai ba ne ba. Amma ba za su je gun karatu ba, ba zai kuma saurari karatu ba, amma zai zauna ya saurari fim. Zai zauna ya kalli ƙwallo awa ɗaya, fiye da awa ɗaya. Za su zama ta kalli fim na awowi a cikin gidanta, ba ta yi sauraron wa'azi na awa ɗaya ba, ba ta je makaranta na awa ɗaya ba, ta yi karatu a gida na awa ɗaya ba. Ma'ana iyaye daga cikin cin amanar da suke yi da abun da yake contributing na samar da wannan ɓarna da ake a Najeriya na kisan mutane ba bisa haƙƙi ba, shine wannan rashin kulawa da me suke a gaban 'ya'yansu.
Da rashin kulawa da abin da suke faɗi a gaban 'ya'yansu da abin da suke kallo. Kallon fina-finai gaba ɗayansu haram ne a musulunci. Ƙarya ba ta taɓa halarta a musulunci, fim kuma gaba ɗayan shi ƙarya ne. Kallon ƙarya kuma haram ne. Mafi muni shine mutum ya zama yana koyar da 'ya'yansa, ya zauna da shi da 'ya'yansa suna yi. Wannan shine abin da ya fi komai muni. Allah ya mana sutura, ya kare, ya mana gafara. In mutum ma har sai ya yi, Allah ya kiyaye mu. To gwara ya je ya ɓuya. At least dan ya ɓuya 'ya'yansa ba su gani, matansa ba su gani ba, to zai hana. Zai ce kada a yi. Amma a zauna da shi, a kalla da shi, za a yi duka abun. A ma za a yi musu shi, ana ba da labari da shi. La shakka cewa wannan ya ci amana mai girma ba na wasa ba, tarbiyyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na 'ya'yansa da iyalansa. Kuma yana cikin masu contributing ɗin gurin lalata tarbiyyar 'ya'yansu. Sannan abu na gaba har a yanzu a cikin wannan babin shine me? Ƙarancin yi wa 'ya'ya addu'a. Ƙarancin yi wa 'ya'ya addu'a, nema wa 'ya'ya shiriya. Iyaye sai wanda Allah ya kiyaye, da yawan lokaci shine suna gafala akan 'ya'yansu addu'a Allah ya shiryar da su. Ita kuma tarbiyya kyawunta, based on abin da malamai suka ce da manya dattijai bisa ƙwarewa a rayuwa ila akhirihi, shine ba wani abun da ya fi girma a samar da tarbiyya na gari kamar addu'a. Ba abun da ya kai addu'a. Dukkan abun da za ka yi, za ka sa ido abu ne mai kyau, za ka yi faɗa abu ne mai kyau in ya kama, za ka yi duka, amma duk gaba ɗayansu ba su kai addu'a ba. Addu'a ka ce, ya Allah ka shirya min da 'ya'yana, Allah ka mai min da yarana na gari, ka sanya su sanyin ido gare ni, ka sanya su masu amfani gare ni da al'umma, ka sanya su cikin mutanen kirki, ka kare su zama mutanen banza da masu cutarwa, ka yi musu gafara, ka haɗa su aljanna. Irin wannan addu'an iyaye da yawan lokaci suna gafala da yin ta akan 'ya'yansu, sawa'un a cikin sallolinsu ne ko a wajen sallolinsu. So rashin yin wannan addu'an da iyaye ba sa yi na daga cikin babban abun da yake jawo lalacewar tarbiyyar 'ya'ya. Sannan da yake jawowa me ya samun waɗanda za su dinga wannan ɓarna ɗin. Wajibi akan iyaye shine me? Shine suke yin addu'a, su yawaita addu'a kowane lokaci akan 'ya'yansu, Allah ya shirya musu 'ya'yansu, musamman ma lokacin da yaro zai yi laifi ya ɓata maka rai. Yaro sai ya yi laifi, kamar yadda kai ma babba kana laifi, muna laifi, kuskure ko da gangan ba wanda ba ma yi dukanmu. So yaro kuma min babi aula dama ya yi laifi. So wajibi shine lokacin da ya yi laifi, ka gyara masa abin da ke daidai, sannan ka yi mishi addu'a Allah ya shirya, ba ka masa baki ba. Ka ce yaro baya ji ba, ko yaron nan kaza, yaron nan kaza ba. No, ka ce Allah ya shiryar da kai, Allah ka shirya min da wani, Allah ka yi masa albarka, Allah ka gyara masa halinsa, Allah ka gyara ta kai waye. Idan kana irin wannan addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki zai shirya maka. Yaro sai ya taso mai, Allah ya kiyaye, ko da za a samu guntun jarabawa zai miƙe, ba zai zama ya yi muni ba, ba zai kai kuma cikin wannan manyan laifukan ba. So yani rashin yin addu'a da iyaye suke yi wa 'ya'yansu da yawan lokaci, rashin yi musu addu'a da ba sa yi nema wa 'ya'yansu shiriya a kowane lokaci, na daga cikin manyan abun da yake jawo wannan samun masu laifuka ɗin da lalacewar tarbiyyar 'ya'ya. Bal ma mafi muni shine ma saɓanin wannan, shine kuma abun da iyaye suka fi da yawa a Najeriya, shine tsine wa 'ya'yansu, zagin 'ya'yansu. Tsinuwa. Baba ne za ka ji shi yana zagin ɗansa, zai ci waye da waye ɗinsa, zagi na rashin mutunci ma. Mama tana zagin 'ya'yanta, zagi na rashin mutunci. Zagi kuma tsinuwa ne. Zagi tsinuwa ne kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine wanda tsine wa iyayensa. Sahabbai suka tambaye shi, ya za a yi mutum ya tsine wa iyayensa? Ya ce shine mutum zai fita ya zagi baban wani. Zagi ya ce, a farko ya ce tsinuwa, daga baya kuma ya ce zagi, ma'ana zagi shine tsinuwa ɗin. Zai fita ya zagi baban wane, shi ma ya zagi babansa. Ya rama wanda zai shine shi ma ya tsine wa nashi iyayen, shi ma Allah sai ya tsine masa. Ko kuma wanda ya zagi mamansa, shi ma ya rama, shi ma ya tsine wa nashi iyayen, shi ma Allah ya tsine masa. To yanzu iyayen da kansu suke zagin 'ya'yan nasu, suke tsine musu da kansu. Yaro da wahala ya yi sati babansa bai tsine masa, bai zage shi ba, mamansa ba su zage shi ba, ba sai za su ci kaza nashi ba, ba sai wannan yaro ya baya ji ba, ko yaron banza ko waye ba. Yani baki na sharri iyaye suke wa 'ya'yansu. To ya za a yi wanda ka dinga tsine masa shekara 2, 10, 20 kana tsine masa, ko ka ce shekara 5, 10 kana tsine masa, sannan kuma ya dawo mutumin kirki? Ta ina zai dawo mutumin kirki? Ta ina zai dawo ya amfani? Ta ina zai dawo ya amfani al'umma? Ta ina? Tun da ya taso tsine masa kake, zagin shi kake yi, ko mai abu kaɗan zagin shi kake yi. A wuni za ka zagi ɗanka ya kai sau biyar ko 10.
A sati in ba sa'a ba ka zage shi ya kai sau 100. Ko a sati kana jin su suna zagi baka hana ba. Ka bar su cikin yara masu zagi. Ma'ana ka ci amanan da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora maka, mafi girman cin amana kenan kai da aka ɗora maka addu'a Allah ya shiryar da su. Unzur Annabi Ibrahim alaihi salam, baban annabawa gaba ɗaya, annaba mafi yawa shine babansu. Tun daga Allah maɗaukakin sarki ya turo shi annabi, daga baya annabawa duka ƴaƴansa ne gaba ɗaya. Tare da haka yana addu'a yana cewa me? Wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Yana addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kare ƴaƴansa game daga bautan gunki, ma'ana daga shirka. Yana addu'a Allah maɗaukakin sarki ya shirya masa ƴaƴansa. Haka Annabi Nuhu ya addu'a wa gafara wa kansa da iyayensa sannan da al'umma. Yani point shine addu'a mara kyau wa ‘ya'ya yana daga cikin babban cin amana da iyaye suke, kuma yana cikin babban abin da ke samar da masu kisan nan da ake samu a Najeriya. Kowane irin kisa da ka san ake yi, ko mata ta kashe mijinta, miji kan da sauƙi ya kashe mata, bai cika faruwa ba, to ko shi ya kashe matansa, ko ɗa ya kashe babansa, ko ɗa ya kashe mamansa, ko ya zo ya daki mamansa, ko ya yi waye, duk abin da ke jawo wannan daga cikin mafi girma shine rashin yin wa ‘ya'ya addu'an Allah shiryar da su da kuma musu addu'a mara kyau Allah da tsine musu, zagin su. Ya taso an gina masa abu mara kyau a zuciyarsa, tsinuwa, zagi. Bal ma ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa me? Mumini ma baya tsinuwa, laysal mu'minu bil la'an, ce mumini bai tsinuwa. Ma'ana da kaji kana zagi to baka cikin mumini, shine magana. Kana cikin fasikai. Da kaji kana iya baki buɗe ka kama zagi, zaka ci kaza, zaka yi waye kaza, ɗan waye ɗin kaza. Da kaji kana wannan ka sani baka cikin muminai. Wajibi shine ka gyara, ka daina yin zagi. Ka koyi cewa Allah ya shirya, Allah ya gyara, Allah ya yaye muku, Allah ya mai da ku mutanen kirki, Allah ya yi wa, koyi wannan. In ba za ka yi addu'a ba ka dawo cikin ka yi shiru. Wannan ko ba ɗanka ba, ɗan kuma in yayi laifi ka ce Allah ya shirya. Allah ya shirya min kai, Allah ya yaye maka, Allah ya sa ka zama mutumin kirki, Allah ila akhirihi. Wannan na cikin me wajibin iyaye. Dan iyaye sun yi wannan, to lalle mun kama hanyar mai gyaran halin da muke ciki. Ma'ana wayannan abubuwa ƙwaya bakwai a taƙaice su ne abin da na taƙaita su a cikin gudunmawa da iyaye suke bayarwa na samar da masu kisa a Najeriya. Na samar da masu kashe mutane ba bisa haƙƙi ba, na samar da matsalan yaɗuwan kisan ganganci a Najeriya. Kuma in dai iyaye ba su gyara wannan abubuwan ba da muka lissafa ba a dunƙule ba, in dai ba su gyara wa'innan ba, to lallai ba za a daina samun masu kisa ba. Kuma duk wani wanda Allah ya kiyaye mu ya zama iya cikin wanda suka samar da irin wa'innan abubuwa da muka lissafa a dunƙule, iya daga cikin wa'inda suka ci amanan da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu na ‘ya'yansu. Kuma duk abin da ɗan zai je ya yi na ɓarna, shi ma iya da wannan zunubin. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu, ya kiyaye mana zuriya. Ma'ana idan da zai tafi ɗan da aka masa irin wannan abubuwan da muka lissafa a sama, babansa ko mamansa ke irin wannan halin. Idan ya je ya kashe wani, to da shi da babansa duka suna cikin zunubin kisan da ya je yi, domin babansa shi ne ya ci amanarsa, bai koyar da shi, bai masa tarbiyya zama mutumin kirki ba. Bai kula da iliminsa ba, bai kula masa da tunaninsa ba, bai kula masa da yadda zai nemi abinci ba, bai allaka zuciyarsa da neman lahiransa ba, ya allaka zuciyarsa da neman duniya, ya bar shi da fina-finai da social media, ya bar shi da neman da yani da abokanayen banza, da zama a layi, da sauraron abu mara kyau, sannan ya bi shi baya da tsinuwa, zage-zage ila akhirihi. Duk abin da wannan ɗan zai je na ɓarna, wannan baban iya da zunubin abin da ɗan zai je ya aikata. Ko da ku a duniya idan ɗan ya kisa shi kai za a kashe, to baban aka je lahira kuma shi ma yana cikin masu haƙƙin kisan da ɗansa zai yi, domin shi ne ya samar da abun, shi ne ya ƙi tarbiyyan yaron. Kamar yadda idan ya yi tarbiyyansa ya zama nagari, zai samu ladan duk abin da ɗan zai yi na ibada. Idan ya yi saɓanin abubuwan da muka lissafa guda bakwai ɗin nan masu kyawu kenan, ya kula da addinin yaronsa, da ilimin yaronsa, da addininsa, da jinsa, da ganinsa, ya yawaita masa addu'a, ya sanya masa neman lahira, neman tsira a lahira a gabansa, da neman daraja, ƙarin daraja a cikin aljanna a gabansa. Sannan ya yawaita masa addu'a. Idan ya yi wa'innan, Allah maɗaukakin sarki da ikon Allah zai shirya masa ɗansa, zai zama masa mutumin kirki, zai zama masa sanyin ido ko ‘yarsa. Ko da Allah bai ƙaddara musu samun abin duniya mai yawa a hannunsu ba, wannan wani abu ne mai sauƙi. Ko da Allah bai ƙaddara musu samun abin duniya mai yawa a hannunsu ba, za su zama masa sanyin ido da farin ciki. Sannan dukkan abin da za su yi na lada, Allah maɗaukakin sarki zai ba shi ladan kamar shi aikin.
Domin shi ne wanda ya samar da sababin abun. So idan iyaye sun gyara wannan a Najeriya, a dunƙule idan mun ji iyaye mun gyara wannan, to insha Allah mun kama tubali na fari na kawo ƙarshen halal amniya fi Najeriya, yani rashin samun tsaro da kwanciyar hankali a cikin Najeriya. Kuma wannan ya shafi iyaye gaba ɗaya a dunƙule. Idan kuma ba mu yi wannan ba, to lalle ba mu kama hanyar gyara ba. Kuma ba za a daina samun masu kisa ba, ba za a daina samun yaɗuwan ɓarna a cikin ƙasa ba. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane abin da suke cikin sa sai sun canja da kansu. In kuna cikin halin alkhairi, Allah ba zai mai da ku cikin halin ƙunci da damuwa ba sai da kanku kun canja. Kun ƙi yin godiya, kun ƙi yin abin da Allah yake so a yi. Haka in kuna cikin hali na sharri, Allah ba zai canja mai da ku cikin halin alkhairi ba sai kun tuba kun gyara. In ba ku gyara ba, to Allah Maɗaukakin Sarki ma zai bar ku a cikin abin da kuke ciki. Wannan shine sunnan Allah a ban ƙasa. Allah na cewa sunnatullahi allati qad khalat min qabl. Shine wannan shine yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya tafi da lamuran wanda suke kafin ku, mu kuma ba da canja kanku ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Kuma har abada ba za ka sa bayan da za a sunnar Allah ta canja. Ku zama na ku ƙi tarbiyya sannan ƴaƴanku su zama nagari ba zai yiwu ba. Ku ƙi yin abin da ya kamata ku yi kuma sannan ku samu zaman lafiya ba zai yiwu ba. Dole sai kun yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki so kafin ku samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana dace. Wannan a dunƙule shine abin da ke alaƙa da sababi na fari wanda ya shafi iyaye. Kai tsaye insha Allah za mu shiga sababi na biyu. Sababi na biyu da yake jawo yaɗuwan kisan ganganci a Najeriya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama ya mana dace da kulawa da tarbiyyar iyayenmu, ya sanya mu cikin iyaye na gari da 'ya'ya na gari ga iyayenmu, ya sanya mu sun ido gare su, ya mana gafaran duka laifuka da zunubai, ya yaye mana dukkan matsaloli a duniya da lahira, ya yalwata mana daga cikin falalansa da arzikinsa, ya sanya mu cikin bayin salihai, ya karɓi ranmu yana mai yarda da mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.